قدره ومقداره العظيم.
قال أبو بكر بن المنذر.
أبو بكر ابن المنذر ya faɗa.
أجمع عوام أهل العلم على أن من سب النبي صلى الله عليه وسلم يقتل.
Duk masana gaba ɗaya sun haɗu, sun ittifaki, sun ijma'i akan duk mutumin da ya saki harshensa akan annabi to a kashe shi.
وممن قال ذلك مالك بن أنس.
Farkon kan gaba wanda ya faɗa haka Imamu Maliku.
والليث.
Da abokinsa Laisu ɗan Sa'adu.
وأحمد.
Da Ahmadu ɗan Hambali.
وإسحاق.
Da Ishaqa ɗan Rahawaihi.
وهو مذهب الشافعي.
Kuma shine mazhaban al-Imamu Shafi'i.
قال القاضي أبو الفضل.
Alƙali Baban Falalu ya faɗa.
وهو مقتضى قول أبي بكر الصديق رضي الله عنه.
Shine abun hukuntawa faɗin Sayyidina Abubakar as-Siddiq, Allah ya ƙara yadda a gare shi.
ولا تقبل توبته عند هؤلاء.
Ai ba a karɓar tubansa ma. Zuwa ya ce ga abin da kai, ce Allah na tuba, Allah na tuba. To a ce an ƙyale shi, to ba za a ƙyale shi ba. Duk da haka sai an kashe shi. Sai ya je can kuma ya tadda Allah in ya karɓi tuban aya gani, an bai karɓi tuban ba ma ya gani. Amma hakika ba zai karɓi tubansa ba. Domin ya ce duk wanda ya cuci annabi sai ya masa azaba ta wulaƙanci. Allahu akbar.
وبمثله قال أبو حنيفة وأصحابه.
Da Abu Hanifa da Imam Sufyanu Sauri da Ahlul Kufa da Imam Al-Auza'i duk sun tafi akan haka.
والثوري. للمسلمين.
A cikin musulmai.
لكنهم قالوا هي ردة.
Suka ce ai ridda ne wannan. Mutumin da ya faɗi bakan magana ga shugaba to ya yi ridda. Ba maganar a karɓi tubansa. Ba za a ce, sau akwai laifukan da za a ce wani ka tuba, in ya tuba tsawon kwanaki 3 ko iya lokutan da shari'a ta kintata masa ya tuban, shikenan sai a karɓa. Amma banda wannan, banda shi, banda magana a janibin manzon Allah, banda wannan. Shi Allah bai kaddara a yi wasa a nan ya yi haƙuri ba. Da kuwa.
وروى مثله الوليد بن مسلم عن مالك.
Al-Walid dan Muslimu ya rawaito misalin irin wannan daga Imamu Maliku.
وحكى الطبري مثله عن أبي حنيفة وأصحابه.
At-Tabari ya hakaito misalin wannan daga Abu Hanifa da sahabbansa.
في من تنقصه صلى الله عليه وسلم.
Cikin mutumin da idan gana tawaya ga shugaba, shi ku Allah bai sa tawaya tare da shi ba, ko ta gaba ko ta baya, ko ta sama ko ta ƙasa, ko ta fili ko ta ɓoye, ko ƙarama ko babba, Allah bai sa tawaya a janibin manzon Allah. Ya cikakke ne shi. Shine baharul lahi. Shehu ya ce alim ma alal baharul muhidi wa tatruka sawaqiya la tujdi zama liman shaka. Kayi ƙoƙari bawan Allah ka zo ka samu albaharul muhidi ka sauka, da arzikin duniya da lahira za ka samu. Ka ƙyale kududdufi, kududdufi ba komai a ciki, ba zai baka abin da kake nema ba. To kama an tambayi shehu wane ne albaharul muhidi, sai ya ce fa'ani habiballahi daha Muhammad Abul Qasim al-Hadi liman qad tanassaka.
أو برئ منه أو كذبه.
Shine ya ce to tunda shine baharul lahil muhit, ya ce famallaktuhu zati wa ruhi wa nafsaha wa ahli wa auladi wa man bi tamassaka. Kaji fa ce gaba ɗaya tunda na gano shi sai na ɗau zati na na miƙa masa, na ɗau raina na miƙa masa. Shi ran nawa To ruhinsa shi ma na bawa annabi. Na ɗau zuri'ata duka na miƙa wa shugaba. ‘Ya'yana gaba ɗayansu na ce na bawa manzan Allah. Ya ce ba ‘ya'yana ba ma, duk wanda ice yana so na yau na ɗauke shi na miƙa wa annabi. Ƙwarai, ka ji faɗin da'irar shugaba ko? To waɗansu su agunsu ba su gane haka ba, su gane ba. Wan
أو برئ منه أو كذبه.
Ko don mutumin da ya tauye darajar shugaba, tauye darajarsa, ya zo ya faɗi wani abu da ba a faɗa a haƙƙin annabi, ko kuma izo da da'awar ai ilimi nake faɗa, to wannan ilimi ba ilimi ba ne. Duk ilimin da bai nuna maka cirawan matsayin annabi sama ba, to wannan ba ilimi ba ne. Ƙwarai, ƙasa ne wannan, agun Allah ba komai ba ne wannan. Ƙwarai, duka masana Allah sun san da haka. Shi Allah ya tattare komai, ya ce kuma hanyar lafiya a biyo hanyarsa. To farkon shimfiɗar da za ka yi na bin hanyar annabi, sai ka san martabarsa, ka ɗanɗani zaƙin muhabbarsa tukuna. Amma in ba haka ba, wani wadi ka shiga kawai na yin wani abu daban. Su musulmai Allah ya wajabta musu sai sun fifita manzan Allah sama da komai. Eh, Allah bai yadda ka je gabansa ya ga wani abu ya sha gaban manzan Allah. To ta ya za a yi a ce musulmi ya tauye darajar annabi? Kamata ba. Halaka ce zakakkiya. Ta au bari aminhu, ko yayi tawaye ga barin shugaba, ya ce shi ba shi ba shugaba, kaga ya halaka wannan. Shine bari aminhu, ya kuɓuta ga barinsa, ya faɗi kalma wacce za ta nuna haka. Au kazzabahu, ko kuma shugaba ya faɗi magana ice bai yadda ba.
وقال سحنون في من سبه.
Suhununu ya faɗa cikin duk mutumin da ya faɗi baƙan magana gare shi.
ذلك ردة كالزندقة.
Ya ce wannan murtaddi ne, kafiri ne, ya yi ridda, ya bar addinin Allah duka. Malam, duk mutumin da ya yi wasa da annabi ya fita daga addini.
وعلى هذا وقال الخلاف في استتابته وتكفيره.
To a bisa wannan ne saɓani ya afku, wai shin wanda iwa shugaba haka za a ce a nemi tubansa? Shine to ana an yi saɓani. Wata kafirihi, da cewa kafiri ne yanzu mutlaƙan kafiri ne mana, me ya rage masa a cikin duniyar addinin Allah?
وهل قتله حد أو كفر؟
Wai kisan da za a yi masa haddi ne ko ku a'a kisa ne na kafirci?
كما سنبينه في الباب الثاني إن شاء الله تعالى.
Kamar da sannu za mu ambaci wannan ababi na biyu idan Allah ya yarda.
ولا نعلم خلافا في استباحة دمه بين علماء الأمصار وسلف الأمة.
Amma mu ba mu san wani saɓani ba a cikin cewa mutumin da isa ki harshensa akan annabi a ce an samu saɓani, wasu sun ce a kashe shi, wasu sun ce kar a kashe shi, babu wannan. Duk wanda ya ce kar a kashe shi to Allah ya tsine masa albarka. Kashe shi za a yi, saboda ya ta san marusa ginin Allah, Allah kuma bai yadda da wannan ba. A kashe mutum kurum ba wata magana.
بين علماء الأمصار وسلف الأمة.
Tsakanin mutanen garuruwa manyan biranen ilimi da kuma magabatan al'umma gabaki ɗaya.
وقد.
ذكر غير واحد الإجماع على قتله وتكفيره.
Ba ma mutum ɗaya ba, ba mutum biyu ba daga malamai ya ambaci ijma'i a bisa kashe duk wanda jefa magana ga annabi. Kuma ya faɗi ijma'i akan cewa duk wanda ya faɗi bakan magana ga annabi kafiri ne.
وأشار بعض الظاهرية وهو أبو محمد علي بن أحمد الفارسي إلى الخلاف في تكفير المستخف به.
To amma an samu shashin zahiriya shine Abu Muhammad Aliyu dan Ahmad al-Farisi zuwa saɓani a cikin kafirta wanda yi wasa, shi ba zagi yayi ba, ba wata mummunar kalma ya faɗa ba, a'a sha'anin shugaban ne ya sauƙaƙa matsayin martabar tasa, ga martabarsa yadda take sai ya sauƙaƙa abin ya nuna wannan abin kaman ba komai ba ne. To za a ce kafiri ne ko ba kafiri ba ne wannan?
والمعروف ما قدمناه.
Alƙali ya ce magana gaskiya kafiri ne, kafiri ne. Ba fa a wasa a nan fa, ba wasa. Can wani abin za ka yi karatun ka je ka yi karatun karatunka, ka je ka karanta saɓanin malamai ku ta bugawa, in ma kokawa za ku je ku ta kokawa, amma nan gurin ya fi ƙarfinka, ba kai ba, ya fi ƙarfin halitta duka, saboda ƙarfin kuwarsa a gun Allah. Inda Allah ya ce inda zil arshi makin, ma'anarsa fa a gun Allah mai matabbaciyar daraja ne. Ke yasa idan ya ce ya Adamu, ya Yahaya, ya Isa, wannan Rabbu ne yake magana da Abdu. Kibriya'unsa ne ya cancanta ya ce ya Zakariya'u, ya ce ya Isa, ya ce ya Ibrahim. Tare da wannan kibriya'un da ikonsa cewa komai ya sunkuya a gabansa, amma in zai magana da annabi sai ya ce ya ayyuhar rasul, ya kai wannan madaukakin annabi. Amma fa Allah ne yake gaya masa haka. To a ganin ka yaya madaukakin annabin nan yake? Shi ko fa mun sha bayani da yaran Ubangiji malam da abin da bayi suke faɗa kamar akwai ne da babu. Kamar akwai ne da babu. Zancen bayi baya rutsa ma'ana, shi kuma zancen Ubangiji shi yake dunkule ma'ana a faɗi ma'anar da ƙwaƙwalwar bawa ma ba za ta kai kan wannan ba. Aka ba da misalin duk abin da ka ji ya fito a cikin littafin Allah, Allah ya faɗe shi. To malam ka shirya da cewa ilimin wannan abin ya fi ƙarfinka, ba za ka gane ba, ba za ka gane ba. Muka ba da misali da kalmar rafa'a da Allah ya faɗa, ko was-sama'a rafa'aha. To kalmar rafa'a tunda daga yaren Allah ne, to ta fi ƙarfin bil'adama ya gane rafa'an nan. Amma mun a gurinmu ne yanzu rufin ɗakin nan ma an ɗaga shi, rufin masallacin nan. Amma da yake sarkin ƙarfi ne ice was-sama'a rafa'aha, ya ce kuma rafa'a samkaha fasawaha, na ɗaga rufin sama na daidaita ta. To ashe yaran ba iri ɗaya ba ne. An bi sama a yaren Allah cewa yaya nisan rufin sama yake, an dawo a banza ba a gano komai ba. Kuma har a tashi alkiyama ba ranar da ɗan adam zai je wajen saman da Allah ya ce rafa a samka haɗin nan, ba za ta zo ba wallahi. Haka ɗan adam kurun zai ta ganin nisa ita yi ita yi ita yi, amma har a tashi alkiyama ɗan adam ya ce yau na gano fassarar rafa a samkaha, na je gurin rafa'an nan, na gano almarfu'u a saƙaful marfu'u. Wallahi ba wannan ranar. Eh? Ba kuma fayyaban sama yake yi ba.
Yana so ku ga aikinsa ne a cikin gwanintarsa ta iya ɗaga nisan abu in ya ce ya ɗaga rufinsa. To ya me ya tsammanin ka da wanda shi tun farkon sunan da isa masa ma ashe ba zai gano ba. Ina cewa Muhammadun Rasulullah. To iya nan cewa Rasulullahi ne daga yaren fadar Allah, ya sai dai ka yi haƙuri. Duk abin da ka ji ya biyo bayan nan, ka ɗauka cewa kayayyakin da sirrin risalarsa ne ya taho da shi. Ya ce Muhammadun Rasulullah. To ka gani. To saboda haka ba wata magana, ba a yin wasa a janibin shugaba sallallahu alaihi wasallam.
قال محمد بن سحنون.
Muhammadu dan Suhununi ya faɗa.
أجمع العلماء أن شاتم النبي صلى الله عليه وسلم المتنكس له كافر.
Malamai sun ijma'i cewa duk wanda isa ki harshe ga shugaba ya ko ya tauye darajarsa, to wannan kafiri ne.
والوعيد جار عليه بعذاب الله له.
Narko zai gudana a kansa ta hanyar azabar Ubangiji gare shi.
وحكمه عند الأمة القتل.
Hukuncinsa kuma a gurin duk al'ummar duniya shine a kashe shi.
ومن شك في كفره وعذابه كفر.
Wanda ya ce to gaskiya mas'ala ce ta ilimi, tunda ya saki harshe akan annabi, to a tsaya a bincika a gano karatun sosai, to kai ma kafiri ne. Ka ce wai kana kokwanto sai an gano yadda abin yake, to mutum ya zama kafiri shi ma.
واحتج إبراهيم بن حسين بن خالد الفقيه في مثل هذا لقتل خالد بن الوليد مالك بن نويرة لقوله عن النبي صلى الله عليه وسلم صاحبكم.
To a Ibrahim bin Husainin bin Khalidin al-Faqihu ya kafa hujja da wannan magana da aka faɗa a cikin misalin wannan da yadda Khalid ɗan Walidu ya kashe Maliku ɗan Nuwairata, saboda ana tattaunawa ta ilimi, sai Maliku ɗan Nuwairata ya zo daidai inda zai faɗi sunan shugaba, sai ya ce sahibukum, abokinku, shugabanku, annabinku, ya faɗa haka. Ba a yi aune ba sai aka ga an fille wa mutum kai kurin. Ya ka fille maka? Ya ce ya zai ce sahibuku. Wai ma'ana shi yana jin wata isani a ransa ya ce da manzan Allah abokinku. To yanzu wannan in ya zo yau kuma ya zai yi kenan? Eh, gawawwakin da zai zubar na lafiya ne? Shi dai Maliku ɗan Nuwaira ta kaji abin da ya faɗa. Magana ake an zo za a faɗi sunan shugaba, sai ya ce sahibuku, abokinku. Ai daga nan Khalid dan Walid ya fille makai. Me yasa? Yace ba a yin haka a gaban annabi. Ce wannan baka jin magana, gigiwa ce da kai.
وقال أبو سليمان الخطابي.
Abu Sulaiman al-Khattabi ya faɗa.
لا أعلم أحدا من المسلمين اختلف في وجوب قتله إذا كان مسلما.
Ni ban san ɗaya daga cikin musulmai ba da ya saɓani a cikin wajabcin kashe mutum da ya saki harshensa ga manzan Allah idan ya kasance musulmi ne, ai ko ba musulmi ba ne ko kafiri ne, kashe shin za a yi shi. Na'am.
وقال ابن القاسم عن مالك في كتاب ابن سحنون والمبسوط والعتبية.
Ibn Malikin ya faɗa, Ibn al-Qasimi ya faɗa daga Imamu Maliku a cikin littafin nan na ɗan Suhununu da kuma Mabsuda da Mudawwana Utubiya.
وحكاه مطرف عن مالك في كتاب ابن حبيب.
Mudarrifu ma ya hakaito wannan magana Daga Imamu Maliku a cikin littafin nan na ɗan Habibu.
من سب النبي صلى الله عليه وسلم من المسلمين قتل ولم يستتب.
Duk mutumin da ya saki kalma mara kyau ga shugaba sallallahu alaihi wasallama, kutila, a kashe shi, walam yustatab, kar a zo a ce ka tuba. Duk wanda ya ce ka tuba, shi ma ya jawo kansa. Ba ruwanka, kashe shi kurin za a yi.
قال ابن القاسم في الأتبية.
Ibn al-Qasim ya faɗa a cikin Mudawwana Utubiyya.
من سبه أو شتمه أو عابه أو تنقصه فإنه يقتل.
Wanda duk ya dangana bakan magana ga shugaba, ko kuma ya saki harshensa ga shugaba, ko ya nemi ya aibata shi, ya faɗi wata kalma, kalmar na akwai aibi a cikinta, aw tanaqasahu, ko ya nemi itawai darajar annabi, fa innahu yuqtalu, kashe shi za a yi, kashe shi za a yi. Isa billahi allazi la ilaha illa huwa, duk abin da kake karantawa komai ka girman sa, idan dai a cikin wannan abin babu kimanta daraja annabi, to ka hakura ka daina karanta wannan abu. Kar a zo a ce da kai wai ga hadisi, hadisin nan ka ɗauko ma'anar ka biya wa mutane, ka ji ma'anan nan ba ta dace da annabi ba, kuma ka kafe akan wai kai hadisi ne. A lissafinka ya haurgize maka, ya lalace ma mala. Nassi na hadisi yana nan a tafe ne wajen bayanin girman manzan Allah. Yawwa, amma a ce ga wata magana ta kai suka ga janibin annabi, kuma har yanzu ka kafe wai kai hadisi ne, to kar kai haka, kar kai haka.
وحكمه عند الأمة القتل.
Hukuncin wannan mutum a gurin al'umma gaba ɗaya shine a kashe shi.
كالزنديق.
Kaman zindiki wanda aka gano cewa kafiri ne, amma ya lulluɓa rigar musulunci.
وقد فرض الله تعالى توقيره وبره.
Domin kwa Ubangiji ya farlanta wa bayi su ji nauyin annabi. Tu'minu billahi wa rasulihi wa tu'azziruhu. Me a ta'ziru ne? Shine Mubarridu ya faɗa ko Farra'u ya ce tubaligu fi ta'zimihi, ku kai matuƙar gaya ku iya ƙarfin ku wajen ban girma a gare shi. Shine ma'ana wa tu'azziruhu. Wata ƙira amma wa tu'azzizuhu, ku tabbatar da duniya ta sunkuya a gabansa, sai ku buwayantar da shi. Sannan ya ce wa tuwaqqiruhu, ku ji nauyin annabi. Kyau yana cewa bihi nala kullul anbiya'i manalahu bihi zinatil hadaratu waqir wa azma. Wannan nassin ayan nan shehu ya ɗauko. Ce bihi nala kullul anbiya'i manalahu. Ko anbiya'u da kake jin Allah yana faɗar su wancan, wala qad ikhtarnahum ala ilmin alal alamina. Amma sarkin da ya faɗa haka sai yake wa idza khadha Allahu misaqan nabiyina lama atainakum min kitabin wa hikmatin summa ja'akum rasul. Wallahi tallahi malam, da yawa mutane ba sa jin abin da Allah yake faɗa. Summa ja'akum rasulun musaddiqun lima ma'akum. Idan ya bayyana shi shugaban, za ku ga duk abin da kuka zo da shi yana ƙara gaya wa mutane cewa duk akan gaskiya kuke ko annabawa. Amma fa in ya zo, la tu'minunna bihi wa la tansurunnahu. Za ku zo ku ce kun yi imani da shi, kuma idan kuka yi imanin sai ku samu gu ku zauna ku jira, kuma duk abin da isa ku da abin da ya hana ku yanzu shine aikin ku. Ma'ana ku koma cikin sahabbansa ku zauna, ku rine yanzu ba annabawa kuke ba, sahabbai kuke yanzu. Za ku iya yin haka? Suka ce a ƙararna da gudu ko za mu iya yi. Allah ya ce to fashadu, to na yadda ku shaida, ku sa hannu. Idan kuka sa hannu to ku kawo takarda ni ma in sa hannu.
Akan maganan nan ba ta wasa muka yi ba. Cewa idan manzon Allah ya zo, duk ƙarfin kujerar nubuwa zaka sauka ka koma sahabi. Ka yadda? Eh, na yadda. To sa hannu ka rubuta. Ine fashadu. To wa ana ma'akum min ash-shahidi. Kun kuka kawo ni ma sai in sa hannu. Yace to wannan idan kuka sa hannun nan to magana ta tabbata. Ce wa man tawalla ba fa man tawalla ba da zalika. To kuma duk sanda fa na samu labarin ɗaya daga cikin ku manyan manzannin nan da babu irin ku, da muka rabu yanzu sai ya tafi ya je shugaban ya bayyana sai ya kiye murabus. Allah ya fa ulaika humul fasiquna. Yace billahi allazi fasiki ne duk wanda yi haka. Annaba kuma yake gayawa, ba salihan bayi ba, ba waliyai ba, ba siddiqai ba, manya-manyan rusulu masu ƙarfin daraja wanda duk halitta bai irinsu ba, bai irinsu ba. Kuma ka ji irin yadda ya koro zancen da nake yawan tunawa mutane, wanda Allah ya ce kaman yadda muka baku wa idza khadha Allahu mithaqan nabiyina lama atainakum min kitabin wa hikmatin, an bawa annabi littafi da hikima, yanzu ai ya zama rasulu ko? Ya zama rasulu. To me yasa bai ce wa idza khadha Allahu mithaqar rusul ba? Me yasa bai ce rusulu ba? Tunda gashi ya ba su littafi, ya ba su annabta, ya ba su komai, aikin risala za su fara yi, sunan su rusulu. Amma Allah ya ce to ni ba zan ce rusulu ba yanzu. Me yasa? Yace dan abin da yasa kalmar ce zan yi amfani da ita akan wanda shi in an dora masa matsayi ba a tarayya da shi. Da in an jima ba zan ce summa ja'akum rasulun ba, to da sai in ce wa idza khadha Allahu mithaqar rusuli. Amma yanzu zan ce summa ja'akum rasulun musaddiqul lima ma'akum, to wallahi komai yawan ku ko annabawa nabi'ina zan ce muku. Sunan ku annabawa, ba sunan ku rusulu ba yanzu, saboda ainin risalati yana gaban ku. Tauraron manzanci yana nan. Duk fa Allah ne yi wannan abun. Me yasa wasu suke cewa ba su gane ba? Ko in ana zancen sa sai su ce wai an wuce gona da iri. To kaji. To ba za a samu wani saɓani ba a cikin al'umma wanda ya ce duk wanda isa harshensa ga shugaba a kashe shi.
وفي المبسوط عن عثمان بن كنانة.
Eh, kaga Allah ya farlanta jin nauyinsa wa birrahu, ya kuma wajabta, ya farlanta wa bayi binsa da nagarta a gare shi, da ka karar da duk abin da kake da shi akan annabi. Haka malam zaka ga kana kallon abin da rijalu suke yi, daga nan zaka zuciyarka ta dinga gaya ma ashe shugaba ba na wasa ba ne malam. Tunda zaka ji shehu yana fa waqati wa sa'ati saraftu li zikrihi salatan wa madhan minhu karsirtu jailama. Ce ba ni da wani aiki a duniya, duk duniya na haƙura da komai, na ba da rayuwata in masa salati in masa kirari. Akan haka na rayu, kuma ni ban iya dama komai ba ma sai wannan abu. Wahidu rabbi summa ahwa muhammadan wa usni alal hadi wa fihi takhassus. To haka shehu ya faɗa. Allah ya ƙara masa yadda. Don kaga irin buwayarsu sai su gaya ma cewa ba fa wani dalili ne yasa na samu buwayen nan ba, kawai na kusanci manzon Allah ne. To mu je.
وفي المبسوط عن عثمان بن كنانة.
Ya zo a cikin mudawwana mabsuda daga Usman dan Kinanata.
من شتم النبي صلى الله عليه وسلم من المسلمين
Duk mutumin da yake musulmi ya jefa bakan magana ga shugaba, A kashe shi.
أو صلب حيا.
Ko a kama shi da ransa a tsire shi.
ولم يستتب.
Kuma kan wanda yace ya tuba, an kaje kace ya tuba zaka jawo kanka.
والإمام مخير في صلبه حيا أو قتله.
Shi kuma sarki an ba shi dama ya zaɓi wanda yake so, tsire shi za a yi da ransa ko kashe shi za a yi.
ومن رواية أبي المصعب وابن أبي أويس.
Ya zo da karwayen nan ta Abul Mus'abi da Ibn Abi Uwaisin.
سمعنا مالكا يقول.
Mun ji Imamu Maliku yana cewa
من سب رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Duk mutumin da ya saki harshe ga shugaba sallallahu alaihi wa sallama.
أو شتمه.
Ko kuma ya saki bakan magana a gare shi.
أو عابه.
Ko ya aibanta shi.
أو تنقصه.
Ko ya tauye darajarsa.
قتل.
Za a kashe shi.
مسلما كان أو كافرا.
Musulmi ne ko kafiri ne, kashe shi bai da amfani.
ولا يستتاب.
Ba za a nemi tubansa ba.
وفي كتاب محمد.
Malam, da yawa fa daga cikin ibadu, daga laifuka da mutane suke yi, sai ka ji Allah yana cewa illa man taba wa amana wa amila salih. To banda mutum ya taba annabi, Allah bai taba cewa illa man taba anan ba.
وفي كتاب محمد.
Ya zo cikin littafin Muhammadu dan Mawazu.
أخبرنا أصحاب مالك أنه قال.
Cewa sahabban Imamu Maliku sun ba mu labari cewa shi ya faɗa.
من سب النبي صلى الله عليه وسلم أو غيره من النبيين.
Wanda duk ya saki harshensa ga shugaba sallallahu alaihi wasallama ko kuma wani annabi daga cikin annabawa.
نعم، من مسلم أو كافر.
Shi ko wanda izagin musulmi ne ko kafiri ne shi.
قتل ولم يستتب.
A kashe shi, kar a nemi tubansa.
وقال أصبغ.
Asbagu ya faɗa.
يقتل على كل حال أسر ذلك أو أظهره.
A kashe shi a kowane hali, a ɓoye ya faɗa ko a fili ya faɗa, a kashe shi.
ولا يستتاب.
Ba za a nemi tubansa ba.
لأن توبته لا تعرف.
Domin waye ya san tubansa? Don wanda ya faɗin bakan magana ga annabi ya ce ya tuba, to me amfanin tuban? Eh, kamar kwalaban lemo ne ka dinga zuba mata ruwa ta baya, kaga har abada ba zai shiga ciki ba. To Allah ya kwankwatse ruhin wanda duk ya faɗi bakan magana ga annabi, ruhinsa an kwankwatsa shi.
وقال عبد الله بن عبد الحكم.
Abdullahi dan Abdul Hakam ya faɗa.
من سب النبي صلى الله عليه وسلم من مسلم أو كافر قتل.
Wanda duk ya saki harshensa ga shugaba sallallahu alaihi wasallama, musulmi ne ko kafiri, a kashe shi kurum.
ولم يستتب.
Kar a ce ma a karɓi tubansa.
وحكى الطبري مثله عن أشهب عن مالك.
Labari ya kaito daga Shahabu daga Imamu Maliku.
وروى ابن وهب عن مالك.
Ibn Wahabin ya kaito daga Imamu Maliku. Na'am.
من قال إن رداء النبي صلى الله عليه وسلم ويروى النبي صلى الله عليه وسلم وسخ أراد به عيبه قتل.
Duk mutumin da, daga Imamu Maliku ya ce duk mutumin da ya ce mayafin shugaba da yake lulluɓa da shi ko kuma kwarjallan shugaba wanda yake ɗaurawa, sai mutum ya ce akwai dauɗa a jikinsa ko ya yi dauɗa, Imamu Maliku ya ce a kashe shi, a kashe shi. Kaji fa mala, domin shi ƙura ƙwaya ɗaya ba ta taɓa hawa kansa ba. Shugaba haka yake. An ga kyau da ba a taɓa ganin kyau a duniya irinsa ba. An ga abin mamaki mala. To wanda duk ya faɗi haka da nufin tauye daraja annabi, a kashe shi, ba shi da amfani.
وقال بعض علمائنا.
Shashin malamanmu ya faɗa.
أجمع العلماء على أن من دعا على نبي من الأنبياء بالويل أو بشيء من المكروه أنه يقتل بلا استتابة.
Cewa duk mutumin da ya bakar addu'a ga wani annabi daga annabawa kan wai wata azaba ta samu wannan annabi ko wani tashin hankali ya afkawa wannan annabi, to shi ma a kashe shi, kar a nemi tubansa.
وأفتى أبو الحسن القابسي.
Abul Hasan al-Qabisi ya ba da fatawa da aka zo aka kawo ƙara gurinsa kan wani mutum da ya ce.
في من قال. نعم، في من قال في النبي صلى الله عليه وسلم الحمال يتيم أبي طالب بالقتل.
Yawwa, ya ce aka zo aka ce wani ne ya ce ya siffanta shugaba da alhammalu, mai yawan ɗaukan kaya, sannan ya ce kuma ya timu abi ɗalibin, ya ce aji a kashe shi, aji a kashe shi, bai da amfani. Yanzu malam kaga ashe in za a yi magana shugaba ma sai an san me za a faɗa, sai an san me za a faɗa.
وأفتى أبو محمد بن أبي زيد بقتل رجل.
Abu Muhammad dan Abi Zaidin ya ba da fatawa da cewa a kashe wani mutum.
سمع قوما يتذاكرون صفة النبي صلى الله عليه وسلم.
Ya ji waɗansu mutane suna yin bita akan siffofin shugaba sallallahu alaihi wasallama.
إذ مر بهم رجل قبيح الوجه واللحية فقال لهم تريدون تعرفون صفته؟ هي في صفة هذا المار في خلقه ولحيته.
Ya ce to sai suna tattaunawa akan siffofin shugaba. To sai ga wani mutum baki ya zo zai wuce, kuma mutumin nan ba kyakkyawan mutum ba ne. Sai ya ce irin siffar haka, irin wannan mutumin siffar shugaba take. To ya ce a ɗauki wannan malamin aje a yanka shi, ba shi da amfani, saboda ya yi ƙarya. Ga sahabi yana cewa wata daren 14 na taho kenan sai ga shugaba a ƙofar gidansa, ga wata daren 14 a sama. Yace in na kalli fuskar shugaba, na kalli wata daren 14, sai in ga kamar akwai ne da babu, saboda hasken fuska annabi, saboda kyau, kyan yayi samala, kuma haɗe da ahwalu na halarar zati na sirrin kusanci da Ubangiji. An ga ajaibu mala. Idan yamma ta yi ya buɗe hannun nan nasa zai alola, sahabbai ji suke duk an musu gafara mala. Kallon wannan hannun nasa mala, ya zuba ruwa kaga haske yana keta ruwan yana fitowa. Gumansa ya fi lu'ulu'u kyau. Gumansa. Ummu Sulaimin tace naj'aluhu fi dibina. Wannan gumin naka da kaga ina ɗiba, in dai ka zo nan gidan ina zuwa in shafi guminka in zuba a kwalaba. Saboda tace aiki muke da shi. Ne naj'aluhu fi dibina, a jikin turarenmu muke sawa. Tace domin ba wani turare a duniya da ya kai daɗin guminka. In je Ummu Sulaimi take faɗar haka. Kailatu da ta ganshi a zaune ya sa jajayen kaya, kuma ya cire rawanin kansa, kuma gashin yana nan ba a yi aski ba a lokacin, ya tsallako fata kunnen nan tasa, kuma ta tarar ya yi harɗe da idan ta faɗa wannan bangon ya bugo ta, sai ta faɗa wannan bangon ya buge ta. Ce lafiya baki da lafiya? Ta ce ganin sufaka ce ki take gigita ni. Ne ce ki samu nutsuwa mana, ki samu nutsuwa. Sai ta ina zan nutsu ina ganin wannan siffa taka? Ka duba wannan gashi nasa mai abin mamaki. To shugaba akwai tsarki malam.
Kyakkyawa ba a taɓa ganin kyau kamar sa ba. Sai Shehu radiyallahu anhu in yana faɗar yabansa sai ce ya mawaƙa ya kuke yi idan kuna so ku ce annabi kyakkyawa ne? Idan kun tashi yabo sai ku ce shi shugaba kyakkyawan mutum ne. Shehu ya ce to ni gyara ma zan muku, sai ku ce huwal husn, shi ne kyau ma, annabi shi ne kyau. Saboda a dukkan sufofinsa caccanjawa yake yi. Kyansa na filin yaƙi ba shi ne kyansa na gida ba. Kwanansa uku, kwanansa huɗu bai yi bacci ba, kwanansa huɗu bai sha ruwa ba, kwanansa huɗu bai samu nutsuwa ba, kwanansa huɗu bai yi wanka ba. Aka gangara aka shiga gidan Ummu Ma'bad. Malami Ummu Ma'bad ta faɗa abin da Ummu Ma'bad ta faɗa shi za ka yi la'akari da shi. Ba bacci fa, ba nutsuwa, kafirai ne suke bin su ta ko'ina, hankali a tashe. Amma sai da Ummu Ma'bad kaji abin da ta faɗa. Ummu Ma'bad ai tunda ta ce ra'aitu rajulan zahiral wada'ati, ai ta gama wa duniya bayani. Sannan mijinta ya ce haka kika gan shi? Ta ce ai ƙwarai kuwa. Sannan ta ce ablajal waje, fuskar sawalwali take kamar wata daren 14. Sanda fa bai wankan nan ba, bai ci abincin nan ba, bai yi baccin nan ya huta ba, akan hanya yake Madina zai tafi. Ta faɗa haka. Ta ce kuma a hasanun nasi a jumalun nasi min ba'idin. Ta ce shi wannan bawan Allah da ya shigo gidan nan wata irin siffa ce da shi, idan ka hango shi a nesa ji za ka yi gwara ku zauna a haka ma kai ta ganinsa a nesa. Ta ce wa a hasanuhum wa ahlahum min qaribin. Amma fa in ya zo kusa da kai sai ka manta a duniya ma wani abu ne mai kyau in ba shi ba. Sanda fa bai sai ka dinga tuno da wannan bai ci abinci ba kwanaki hudun nan ba, bai sha ruwa ba, ga zafin dutse a tare da shi, ga kishirwa. A haka sai da Ummu Ma'abadin ta dinga cewa mahashudun mahafudun. Ta ce huwa anzaru salasati manzaran. Ta ce su uku ne na gansu sun taho, su uku ne, shi yana tsakiya. Ta ce amma in ka ga ukun nan sun taho sai ka ga shi kaɗai ɗin kake hangowa dama. Ba ka ganin Abubakar ɗin na kusa da shi, ba ka ganin su Amir ɗan Fuwairata na kusa da shi. To sai mutum ya je ya siffanta shi da wata siffa da ba haka yake ba. Shine shi wannan bawan Allah ya ce a je a yanka shi, ba shi da amfani.
قال ولا تقبل توبته.
Ya ce in ya ce ya tuba ma ku sake tattaka shi.
وقد كذب لعنه الله.
Ce ya yi ƙarya, ya yi ƙarya. Wannan ya ce Allah ya la'ance shi. Wanda suka zo suna cewa yanzu ya za mu gaya wa mutane shugaba dogo ne, sai Imamu Ali suka ce laisa bi dawili, ba dogo ba ne. To gajere ne? Suka ce a ina wala bil kasiri, wala ba gajere ba ne. To tsakatsaki ne? Wani sahabi ya ce wallahi ba tsakatsaki ba ne. Adwal min al marbu'i. Aje ka ɗauko duk wani tsakatsaki a duniya ka zo ka haɗa shi da annabi, za ka ga wannan tsakatsakin ɗan gajeren mutum. Amma kana cewa dogo ne kuma baka yi daidai ba, har sai ka haƙura ka yadda shi ne Muhammadu. Ƙwarai.
وليس يخرج من قلب سليم الإيمان.
Ai kaga ba yadda za a yi wannan magana ta fito daga zuciyar mai lafiyayyen imani.
وقال أحمد بن أبي سليمان صاحب سحنون.
Ahmadu dan Abi Sulaimana ya faɗa wanda ake kiransa sahibu suhununin.
من قال إن النبي صلى الله عليه وسلم كان أسودا يقتل.
Duk mutumin da ya ce shugaba baki ne a kashe shi. A ba baki ba ne. To fari ne tas, sai na Ali suka ce wallahi ba fari ba ne. To ja ne, ce wallahi ba ja ba ne. To yaya ike? Suka ce kana azharar launi. Azharar launi. To wai shin yaya me suke nufi da azharar launi? Ce ai mai hasken launi kenan. Ah, to ai an ce kun a ce fari ne, kun ce ba fari. Ce a ba fari ba ne wallahi. Ja ne irin Larabawa su ce a ba ja ba ne. To ya ike? Ce kana azharar launi. Mai hasken launi ne. To maganar wannan azharar launin, in fa ba ganin sa kai ba, ba za ka gane me ake nufi ba. Allah ba zai gane ba. Sai dai in ka je ka ga yadda yake, ko a buɗe maka hijabi, Rabbul Izzati ya nuna maka wannan azharar launin din. Ƙwarai.
وقال في رجل قيل له لا وحق رسول الله.
To sai a tsaya a nan gurin. Tsaya nan. Allah ya ƙara annabi wasila da farila. Ƙara annabi wasila da farila. Daidai wannan karatuttuka duk masu wahala ne. Tunda misalai ne za a yi ta kawowa, wancan mahaukacin ya faɗi nasa, a ce a je a yanka shi. Wancan to dama sun faɗan adam kenan. In ba ya samu tarbiyya, ya haɗu da mutanen Allah, ya gane cewa janibin annabi ya wuce haka. To sai a yi ta, to shine misali nan za a yi ta faɗa, a yi ta faɗa. Amma dai duk ishara ce zuwa tsarkin janibin manzo Allah. Ubangiji ba ruwansa da kowaye zai mutu a duniya, ya mutu inda girman annabi zai tsaya. Kware kuwa. Allah ya ƙara masa tsira da amma. Magabatan mu Allah ya ji kansu. Maulana Shawala Razumi Allah jaddada masa rahama. Halifa Allah ya taimake shi. Allah ya ƙara masa ƙwarin gwiwa. Ƙara masa taimako. Albarka shugaba sallallahu alaihi wasallam. Zawiyan mu Allah ya ƙara mata daraja. Allah ya ƙara mata albarka. Da abinki Allah ya ɗauke mana. Marasa lafiyar mu Allah ka ba su lafiya. Mahaifiyar mai sunan shehi Allah ba ta lafiya. Allah ba ta lafiya. Albarkacin shugaba. Akwai su Zaharaddini ba su da lafiya, Allah ka ba su lafiya. Dukkan mutanen mu da suke kwance a gida ba lafiya, Allah ka ba su lafiya. Dukkan al'ummar musulmi da ba su da lafiya, Allah ka ba su lafiya. Allah ka zaunar da mu lafiya. Jahi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Ayi salati Fatiha.